Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a tashar mu ta Asra 24 TV gaskiyar zance. Ga takaitattun labaranmu. Jam'iyyar ADC ta ƙaddamar da kwamitin sake duba tsarin jam'iyya mai mambobi 22. An fara kwamitin ne domin ƙarfafa dimokuraɗiyya a cikin jam'iyyar da ladabi da haɗin kai, tare da tabbatar da nagartaccen shugabanci da gudanarwa. A wani labarin kuma, a jihar Plateau, a sabbin hare-hare a garuruwan Faron da Gero, an samu akalla manoma shida sun rasa rayukansu yayin da mutum ɗaya ya jikkata. Wannan hare-haren sun shafi Jos South da Sarkin Ladi, lamarin da ya tayar da damuwa a tsakanin al'umma. A inda wani ɓangaren kuma, wani ɗan majalisar jihar Oyo ya buƙaci a ɗauki mataki mai tsanani kan 'yan bindiga na iyakoki bayan da jami'an kiwon daji biyar suka rasa rayukansu a wani hari a Old Oyo National Park. A ɓangaren AFCON kuma, Super Eagles na Nigeria za su fafata da Panex na Algeria a quarter final na AFCON 2025, wanda za a gudanar a filin wasa na Marrakesh, Morocco a ranar Asabar mai zuwa. Waɗannan su ne takaitattun labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV gaskiyar zance. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai tare da ni, Rahama Kabir Ibrahim.